Malam, ni dai ba tambaya ba ne ba, ina neman gafara a gare ka akan bisa ga jahilci da son zuciya. Da ni mutum ne mai yawan sauraron karatunka, sai wata guguwa ta zo ta ɗebe mu bisa ga jahilci, na zama cikin waɗanda suke zagin ka, suke tsine maka. Amma na yi tsaye na yi nazari, Ubangiji ta Allah ya fahimtar da ni kuskure na, ya ganar da ni gaskiya. Dan Allah, dan Allah, dan Allah ka yafe ni. Kuma in ka yafe min, ka bani shawara na neman ilimi, waɗanne irin littattafai ya kamata in karanta da irin malaman da ya kamata in yi karatu a gare su. Allah ya huci zuciyarka, amin. Ya rubuta ta ranar 3 ga watan 10 2006. To game da ni da ka nemi yafe wata, na yafe maka tun daga kan harshe na har cikin zuciyata. Dukkan wanda ya zage ni bisa ga shi bai fahimce ni ba, ni ba na fushi da shi. Na san cewa in dan Allah yake, Allah zai ganar da shi. Ni ba na gaggawar sai mutum ya gane yau, dan shirya ba a hannuna take ba, a hannun Allah take. Ubangiji na iya sa masa shiriya yau, gobe, jibi, shekara mai zuwa, bayan shekara 2. Almuhim shine mutum ya karɓi shiriya. Amma ni dan mutum ya shiga haƙƙina ya zage ni, a matsayin na dan adam zan ji ba daɗi, amma ba na riƙe da shi. Mutumin da yake kan kyakkyawan niyya, na tabbatar inda ikhlasi yake, Allah ba zai ƙyale shi cikin duhu ba, Allah zai wayar masa da kansa. Amma wanda ko yake yi dan ya more, dan ya ji daɗi, ya mayar da abin na kiya mai ɗan karen zaki, ya mayar da abin zuma da maɗi da yake ɗanɗana yake lasa da harshensa, kullum sai ya zagi Jafar hankalinsa zai kwanta, sai ya kushe shi, to wannan ya zaka yi da shi? Ubangiji ta'ala ya halicci mutane daga babu, ya samar da su komai, kuma suka ce masa yana da ɗa, ya ce bani da shi, suka ce ba mu yadda ba kana da shi. Allah da ya halicci ɗan adam ga abin da ɗan adam ya masa. Manzan Allah da aka turo cikin waɗanda ya fi kowa kirki, cikin mutanen da sun san ya fi kowa kirki, amma suka ce sha'irun kahinun, suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Ya wanda yake da'awar an saukar masa da alqur'ani, kai mahaukaci ne, kawo mana mala'iku mana inda gaske kake yi. To an faɗa wa manzon Allah haka, da an zagi Ja'far kuma da an zagi wani sai ya ji haushi. Kuma duk wanda ya zage ka, menene na damuwa? Hujjarsa ce ta kare shi ya zage ka. In yana da abin faɗa ba zai zagi ba. To in ba ya da hujjar faɗa kuma kace kar ya zagi, so kake kumbure mutu, ƙyale sai ya zagi sai ya ɗau huce ya sace, sai me? Shikenan ta faru ta kare, an yi wa mai dame ɗaya sata. Ya zagi Jafar ya huta, ya zagi Ahlus sunna ya huta. Duk wanda kuka je yana zagi yana tayar da hankali cewa ba mu yadda ba sai an yi kisan kai, sai an zubar da jini, wallahi tallahi baya da hujja ne. Kuma wannan ita ce sunnar kafirai tun a da. Biyo cikin Alkur'ani haka zaka yi ta gani. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kure mutanensa dangane da abin da yake kiransu zuwa kai, kasawar gumakansu, hal yasma'unakum in tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Shin gumakan suna jin ku in kun kira? Shin suna cutar da ku ko suna amfanar da ku? Sun san babu ɗaya cikin biyu, sai suka ce kawai wajadna aba'ana kaza, haka muka samu iyayenmu suna yi. Shi kuma ya ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. Tar da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba, tar da ku, tar da abin da kuke bauta ba Allah ba. Ma'ana ba ku da hujja, kawai sai iyaye sun ce, kakanni sun ce, haka muka samu. Kaga da ya kai su bango sai suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku kona shi, ku dake shi, ku taimaki gumakanku. Ubnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. Ku haƙa rami, ku sa wuta, ku jefa shi a ciki. Saboda mai hujja ta kare. Duk wanda hujja ta kare masa ba abin da zai sai zagi sai hayaniya. Amma mai hujja a natse yake, in kai fushi ma shi sai ya murmushi, saboda mutum na cin nasara da murmushi irin nasarar da baya ci da takobi. Haka wani mai hikima ya zana a rubuce, kuma zaka gani so da dama zaka zo ƙofa ka ɓata rai sai a ki buɗe ma, amma in kai murmushi assalamu alaikum, sai a rubuce assalamu alaikum sai. To dan menene in zaka ci nasara da murmushi sai ka zare kan saka lik? Dan me in kana da aya ko hadisi sai ka tayar da jijiyar wuya, bakinka na kumfa, me ya faru? Allah ganar da mu gaskiya. Dan haka wannan dan uwa da ya rubuta wannan takarda, har ga Allah ku zama shaida ne na yafe masa, bana riƙe da shi a cikin zuciyata, kuma ina fatan nima Allah ya yafe mun kuskure na, kuma kai ma idan na maka wani abu ba daidai ba da sani, ko kuma in na maka wani abu ba daidai ba ko da sani, dan Allah ku yafe mu. Shawarar da ya bayar nan, shawarar da ya ce ya danganta Yanzu samun malami shine muhimmi. Ba zan iya faɗa maka littafi ba sai dai ka samu malami, tunda da na san matakin ilimin ka sai in ce ga kaza. Amma zan baka cewa ilimai guda huɗu su ne ilimi waɗanda suke kai mutum zuwa ga Allah kai tsaye. Farko ilimin Qur'ani, wanda ya shafi karatunsa da sanin fassararsa. Na biyu ilimin hadisi, ya shafi tace mai kyau da mara kyau da kuma sanin mai ya kunsa na ma'ana. Sai ilimin fikihu, sai ilimin tauhidi. Duk ilimin da ba wannan ba yana hidima ne ga wannan. To da haka kaga da na san matakin ilimin ka da sai in ce daga littafi kaza zaka fara, sannan littafi kaza, sannan littafi kaza, sannan littafi kaza. Amma malami da zaka koyi karatu a wajensa, ka je ka nemi malami na sunna wanda ka tabbatar ya yi karatu, ba mai kankan ba. Yana da malaman da zai iya cewa ya yi karatu a wajen wane, ya je wuri kaza, ya yi karatu na shekara kaza, ya yi karatu na shekara kaza. Irin waɗannan malaman zaka nema, ba waɗanda idan ka tsare shi ba a wajen wa ka koyi hadisi ko fikihu ko lugha ko nahwu ko tafsiri baya da malamin. Daga ɗan ƙaramin littafi sai kaset ɗin wani wanda zai je ya ɓoye ya saurara ya ji, gobe shi ma sai ya gina nashi a kai. Wannan ba malami ba ne ba. Wanda ya karatu wajen malamai shine malami. Dan saboda haka ka nemi malami. Idan a nan garin kake, Ubangiji ta'ala ya sa akwai matasa cikin malaman sunna, ɗaliban ilimi waɗanda suke da gaske suke yi sosai da sosai. Za ka iya samun su kai karatun addini a wajensu. Malam Abubakar Kyari, Malam Madu Mustafa, Malam Ali Mustafa, duk waɗannan za ka iya samun su kai karatun addini a wajensu. Sannan akwai dattijan da ka sani irin su Malam Muhammad Abba Aji, Allah ƙara masa lafiya da imani da tsoron Allah da takawa, da kuma Malam Imam Ali Gabsiya, Imam na University, Allah ƙara masa lafiya, Allah ya amfane mu da iliminsa da dukkan al'ummar musulmai ya amfane mu da iliminsu, da sauran yan uwa da zaka iya samu su suka yi karatu wajen su, ko su su dora maka ko su haɗa ka da wanda suka san cikin almajiransu amintattunsu za su iya karantar da kai addini. Idan kuma ka je Kano, to kuma ni kuma zan haɗa ka da wanda za ka yi karatu, waɗanda na san cewa za ka ƙaru da su sama da yadda za ka ƙaru da ni. Akwai abin da zan iya karantar da kai, akwai abin da ina da sa'anni na muna tare da su ɗaliban ilimi da muka yi karatu tare, na tabbatar sun fi ni akan kaza, akan kaza, akan kaza, akan kaza. Sai in haɗa ka da su in ce in kaza za ka karanta, ka karanta a wajen su. In kuma za ka je Kaduna, kuma na san kuma waɗanda zan haɗa ka da su kuma a Kaduna. In kuma za ka je Sokoto, kuma na san wanda zan haɗa ka da su a Sokoto, cikin waɗanda an san cewa akan sunnar Manzon Allah suke, kuma sun yi karatu, kuma suna cikin karatu, ba ƴan kankan ba ba ne. Allah ganar da mu, Allah shirye mu.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.